Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo, Fulani kenan, suke yi wa al'ummar ƙasar nan Najeriya gaba ɗaya da Afirka gaba ɗaya. ‘Yan uwa dangi Hausawa, ‘yan uwa maƙotanmu indigenous, Ahokum. Ahokum, sallama irin ta ‘ya'yan Hausawa. Yau muna 11 ga watan 1 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbe Jitami. Na fito ne zan yi warwara akan wani jikan ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo da ike wasu maganganu take cin karo da juna. A lokacin da na ce muku Fulani za ku fice daga ƙasar Hausa, kun ɗauki abun kamar da wasa ne. Da ku da sauran waɗanda kuke ji na ba ku san da gaske nake ba, korar ku za mu yi. Za mu kore ku daga ƙasar Hausa, za ku zama tarihi. Cin amana na shekara 200 da wajen 20, ƙarshen ku ya zo a ƙasar Hausa da Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Muguntarku, mugun halinku, ta'addancinku, ƙabilancinku, cin amanarku, ruguje tarihinmu, ruguje al'adunmu, shafewa duk wani abu na arziki a ƙasar nan da kuka yi, kuka kawo talauci da rashin zaman lafiya da faɗa na addinai da rarraba kan al'umma da jahiltar da mutane da kuma talautar da al'ummar ƙasar nan. Ya isa haka, lokacin korar ku ne. Na faɗa muku da gaske nake, ba ku san ba halina kenan. Ni fa idan na san abu ba za a yi ba, bana faɗarsa. Fulani, tunda na ce za ku fice daga ƙasar Hausa, za ku fice, lokaci ne, ku rubuta ku ajiye. Ku kuma waɗanda kuke bibiya ta, wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, I know what I'm talking about. Waɗannan mutanen za su fice daga ƙasar Hausa, za su fice daga Najeriya. Fulani sai sun zama abin tausayi a ƙasar nan gaba ɗaya duk inda suka shiga, kuma waɗanda za su taimaka wa al'ummar ƙasar nan mu kori Fulani daga inda suka ɓuya a ƙasar nan, mu ne 'yan ƙabilar Hausa, da mu kaɗai ne ba Fulatani bai isa ya ɓuya a cikinmu ba, za mu iya nuna shi mu ce wannan ba Fulatani ne. Na riga na yi rantsuwa, duk wanda ya haɗa sunan Hausawa da Fulani sai na la'ance shi. Duk wanda yi ƙarya da sunan Hausawa sai na la'ance shi. Da uwar Ɗan Fodiyo nake la'anta, sai Prof ya bani shawara ya ce min na tsine wa Ɗan Fodiyo, na tsine wa Abdullahi Gwandu, na tsine wa Bello ɗan gidan Ɗan Fodiyo, domin waɗannan la'antattu ne, la'anatalla alaihim. Amma kafin magana ta ta tsawo, tsayan ɗora muku wannan audio domin ina so in yi warwara. An ce min wani sarkin wani gari ne, wallahi ni na mance sarkin garin. Amma ya kamata dai in sa muku muryarsa ku ji, domin na ga odiyon yana yawo gabar da yamma, kudu da arewa.
Wato kamar bai fahimci al'adunsu ba, bai da su ba. Ba haka nan ba, ya zai sa alkyabba, ya zai sa riga, kuma abin nan nashi a dogara shi sa irin na Hausa Fulani?
Na farko, wannan mutum da kai magana, an ce min kai basarake ne. Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa zuri'ar Ɗan Fodiyo. Allah ya ƙasƙanta zuri'ar Ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa Abdullahi Gwandu. Allah ya tsine wa Bello ɗan gidan Ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa zuri'arsu. Allah ya tsine wa duk wani Bafulatani da ike taka doron ƙasa. Kowanne irin Bafulatani ne, Allah ya ƙasƙanta shi. Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya tozarta shi. Ko ka san me isa na faɗa haka? Ɗan ta'adda basaraken Fulani. Abin da isa saboda ka haɗa sunan Hausa da Fulani, Bahaushe daban, Bafulatani daban. Ka ci gaba, ni kuma zan ci gaba da warwara. Wannan duk wanda yake so in tsine wa Ɗan Fodiyo, in tsine wa Abdullahi Gwandu, in tsine wa Bello ɗan gidan Ɗan Fodiyo, to ya haɗa sunan Hausawa da Fulani, Bahaushe daban, Bafulatani daban.
Kaga kamar akwai abu ba daidai ba, amma duk da haka nan abin nasu is a bit impressive gaskiya. Na ya ban sha'awa. Kuma number one is peaceful. Kuma idan ana allow mutane su zo su yi irin wannan abun, kuma a ce sarakunan musulmi su inviting nasu sun je yi grace occasion ɗinsu, Ko wani naɗin sarauta ko ina ne, sai a gayyaci mutanen su, su ma su zo su yi irin wannan. Kaga ta haka nan zai rage tension a nan arewa.
Na farko, babu arewa. Allah ya tsine wa duk wanda ice arewa. Allah ya la'anci duk wanda ice arewa, domin akwai ƙasar Hausa, akwai Middle Belt. Wa'annan su na sani a wa'annan gurare. Za mu daɗe muna murzawa da ni da ku.
Sai mu zama mu bar faɗa juna, don da gangan suka iza mu muna faɗa juna. In ba haka nan ba, kowa na shi da wurin shi daban. To amma kaga can kudu ba su faɗa juna kan al'adunsu. Amma mu nan gashin muna tare da lokacin Sardauna, kowa ya san matsayin shi, amma ba mai faɗa da wani. Amma saboda siyasa da mutanen da ke yaudarar mu, otherwise gaman dibi Arewa Consultative Forum, tun da aka kafa su, wani problem suka yi solving? Amma in ka dibi, sai lokacin da mu muka je, ni leading delegation, muka je Taraba, muka solving din problem tsakanin Jukun da Kuteb, da kuma faɗan da aka yi tsakanin Jukun da Tiv. Amma ka diba ga Ɗan Juma, shi kaɗai ya ɗauki biliyan 2 ya ba Christian Northern Christian Elders Forum, shi kaɗai individual. Wani mukami Ɗan Juma ya holding? The highest da ya shi the Minister of Defense.
Babu shakku TY Ɗanjuma ya tsole muku ido. Akwai addu'a ta musamman da zan yi akan wannan dattijon arziki. Domin TY Ɗanjuma ba tsoho ba ne, dattijo ne. Domin da Hausa in aka ce tsoho, to tsofaffi a ko'ina suna nan, in aka ce kwa dattijo, to za a sami yaro amma mai halin dattako. TY Ɗanjuma ya tsole muku ido. Saboda a yanzu ya riga ya juya muku baya, ba za ku iya juya shi ba. Ba za ku iya yaudararsa abin da aka yi a yaƙin Biyafara ba. Sardauna, Sardauna, la'anatalla ala Sardauna. Ka yi zancen ƙungiyar ku ta Arewa, ƙungiyar Arewa kowa san lokacin da aka kafa kun yaudar al'umma, kun ce za ku kare 'yancin indigenous. Ashe kun kafa ta ne saboda ku. Me isa kake kuka yanzu akan yanzu ƙaryar ku ta riga ta ƙare? Sardauna da zancen haɗin kai da kake, Sardauna bai taɓa haɗa kan al'umma ba, ya haɗa kan Fulani, ya amfanar da Fulani, ya ƙirƙiro yaƙin Biyafara don a kashe al'ummar ƙasar nan, kuma an kashe ɗin, kuma an danƙa mar ƙasar a hannunsa. Amma lokacin fita ƙasar a hannunku ne ta zo, shure-shure kake wanda baya hana mutuwa.
Chief of Army Staff before. Amma nan arewa Chief of Army Staff nawa muka yi? Minister of the Defense nawa muka yi? Minister of Petroleum nawa muka yi? Shugabannin ƙasa nawa muka yi? Wasu iyakan masu oil blocks. Amma ga arewa bakin ga mu da zinari. The same people suka yi holding ɗin mu to ransom tun after the war, su ne har yanzu ba su bar mu ba. Sai dai su ɗauko 'ya'yansu su sa su gwamnoni ko deputy governors ko wani holding political position ko wani economic position.
Da kyau. A lokacin da idan na magana ake ce mini 'yar kwangila, ake cewa Yahuda suka ɗauken, ake cewa Kiristoci suka ɗauken, ake ce Turawa suka ɗauken, ko da yake yanzu dai mun ji Arewa People ya ce Fulani ne suka ɗauke ni haya. Kwangilar su nake yi. Shi yasa tunda ina kwangilar Fulani dole ne na yi warwara. Na yi warwara. Wa'annan duk abaibaye da ka faɗa, suwa suke riƙe da su tunda aka ba da 'yanci? Yau shekarar Bahaushe 220 baya riƙe shugabanci. Duk wani shugabanci a ƙasar Hausa Fulani ne. Sarakunan gargajiya akwai local government 27. 25 local government ko ciyaman Fulani ne, guda biyu ne Hausawa, su ma sun kusan sauka. Gwamna Bafulatani, mataimaki Bafulatani, haka a Kano local government 44. Ba na tsammani akwai ciyamomi guda biyar Hausawa, dukka Fulani ne. Waye gwamnan Kano? Bafulatani ne, mataimaki Bafulatani ne, irin su Kawu Sumaila Fulani ne, irin su Kabiru Gaya Fulani ne, irin su Barau Jibrin Maliya Bafulatani ne. A daina yaudarar ku 'ya'yan Hausa dan an ce Barau, kar ku yadda a yaudare ku.
Bafulatani har tsaga ike don ya ɓuya ya samu daraja da mutunci da ɗaukakar 'ya'yan Hausawa. Barau Bafulatani ne. 'Ya'yan Hausawa, Barau Bafulatani ne. Barau Jibrin Maliya, Barau Jibrin Maliya Bafulatani ne. Kawu Sumaila Bafulatani ne, Bafulatani ne, Bafulatani ne. Don haka 'ya'yan Hausawa, ku buɗe idon ku tarwal, kar ku amince, kar ku yarda da shi. Rabi'u Musa Kwankwaso Bafulatani ne. Ganduje Bafulatani ne. Ado Bayero Bafulatani ne. Aminu Bayero Bafulatani ne. Ɗan iska Sunusi Lamiɗo Sunusi Bafulatani ne. Duk wani kwamishina da aka bayar a jihar Kano duka Fulani aka bai, ba a bai Bahaushe ba. Dukiyar Hausawa ake jahiltar da 'ya'yan Hausawa, ake ɗiban 'ya'yan Fulani ake tura ƙasashen waje suke karatu. Ci gaba da magana, ɗan ta'adda ne maka warwara. A lokacin da kuke fitowa ku yi wannan yaudarar ku zauna lafiya ya wuce. Yanzu akwai 'yar Hausawa Kaltum Allin Baje ta muce take mayar maka da martani. Yanda odiyon ka isa man haka, haka nawa ma zai same ka, don kusan lokacin yaudara ya wuce.
Amma kuma suka bari yan amin na me sunansu,
Tuna dai.
Mafiya, Kaduna mafiya, su Mamman Daura, su Mahmud Tukur, su duk dai su old.
Kun yarda al'ummar Najeriya, 'ya'yan Fulani, kun ji daga gurin ɗan uwanku mafiya ta Kaduna su Muhammad Daura. Waye Muhammad Daura? Ba Fulatani ne. Ɗayan ma da ifaɗa ba Fulatani ne. Tunda aka ba da mulkin kai na ƙasar nan, Shagari ba Fulatani ne, Sardauna ba Fulatani ne, Buhari ba Fulatani ne, Atiku Abubakar ya yi mataimakin shugaban ƙasa ba Fulatani ne, na Madi Shehu, na Madi yake wacce tsiya ake, shi ma ba Fulatani ne wanda iwa Goodluck shugaban mataimakin shugaban ƙasa. Yar'Adua Fulani ne suka kashe shi akan ba Fulatani ba ne ba. Ci gaba ɗan ta'adda. Ka faɗa da bakin ka mafiya, kowa ya san aiku mafiya ne la'antattu.
Permanent secretaries nan da suka yi aiki a federal government, suka strategizing, suka shuka mutanen su ko ina, cikin kamfuna ne, cikin organization ne, ko ina. Idan ka zo kana son wani abu, sai dai ta wajen su, because duk inda ka je su ne. Kuma suka zo suka yi wayo, suka samu generals ɗinmu da ba su political experience, irin su Yar'adua, irin su Buhari, irin su Babangida.
To da kyau. A lokacin da nake cewa duk arzikinmu an ɗauka an bai Fulani an hana 'ya'yan Hausawa, ce aka ce ƙarya nake. To wannan ba Fulatani ne ba saraki, waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Lokacin da na fito na ce muku Fulani da kanku za ku fito ku ka ihu, kuna kuka, kuna durƙusa a gaban jakin Bahaushe, kuna neman jakin yi muku gafara, kuna fata ku zama jakuna na Hausawa, amma ba za mu yafe muku ba, za mu kore ku sai mun ɗau fansa. Wasu sun ɗauka ko da wasa nake, ba da wasa nake ba, da gaske nake. Za mu kori Fulani daga ƙasar Hausa. Wannan maganar na san abin da na taka nake yin ta. Lokaci ne, wallahi za mu kore ku. Duk wannan shure-shure ne, gashi dai ya fara faɗa da bakinsa. To haka za su fita a guji, ana bin su ana dukansu, sai sun bar ƙasar Hausa, sai sun bar Najeriya bi iznillah.
Duk suka zo suka gewaye su, suka hana su tunanin taimaka mu arewa. Kansu kawai suke yau da 'ya'yansu da matansu da 'yan uwansu. Ka dibi shekarun da Buhari ya yi, shekara 8. Mutum ɗaya za ka ce ɗan taimaka ma ya gwari shi ne Umar Musa Yar'adua. Amma ka dibi shekara 8 da Buhari ya yi. A ɗauki Nimasa lokacin Jonathan aka ba Tompolo, wannan criminal. Sannan Buhari ya kawo 48 billion naira ya bashi individual ɗaya wai protecting in coastline ɗinmu.
To ku kula, wannan Tompolo da aka ba kuɗi shine ummal aba'isin Fulani suka ƙirƙiro Turji da Aleru da Dogo Gyaɗi don su ma a zauna a ba su wannan kuɗin. Ba ku ji ba abin da shi Ibrahim Kaduna ya faɗa, ya ce a zauna da Bello Turji a bahi gadi na jeji, a ɗauki kuɗi a bahi gwara Bello Turji da Tompolo. To kun ji ta'addancin inda ya fito, waɗanda suka shirya ta'addancin Allah ya matsa bakin sun fara fitowa suna magana.
Me amfanin Navy ɗinmu? Me amfanin Air Force ɗinmu? Da ba su available 48 billion ba individual, wanda shi ne criminal kuma. Kuma Mandara sun sace man mu, sun kai China sun sayar. Sun zo nan mutane suka yi planting ko ina.
Lokacin da na ce Fulani suna sata tattalin arzikin ƙasarmu, sai aka ce kwangila aka ɗauken. To gashi daga bakin Bafulatani basarake ya faɗa an sace man fetur, Mamman Daura ya sace man fetur ya sayar. An talauta 'ya'yan Hausawa, an tsiyata 'ya'yan Hausawa, an jahiltar 'ya'yan Hausawa, an ebi dukiyar Hausawa an bai Fulani suna ilimi. Ku duba ku ga ƙauyuka, duk inda kuka ga wata ƙauyuka, wata riga an yi makaranta ta 'ya'yan Fulani. Ku biyo ni a hankali, yau zan ɗora muku ku ga makarantar da Goodluck yi lokacin Goodluck ƙaƙa take, a yanzu ƙaƙa Fulani suka mayar da ita. Ku biyo ni a hankali, zan kawo muku zancen, amma ba yanzu ba. Wannan odiyon na musamman ne akan wannan basaraken bakar matan ɗan ta'adda. Wuya te wuya ne musu tuƙuƙi sun fara fitowa. Wannan ɗaya kenan, za su fito ɗaya bayan ɗaya, alkawari ne muku. Sai sun fito suna ihu, suna kuka, suna neman gafara, ba za mu yafe muku ba, sai mun ɗauki fansa akan ku, sai mun kore ku bi iznillah.
To explain to me how Buhari could allow for 8 years Mamman Daura ya ruling ƙasa. Mamman Daura bai da wani training except journalist ne. Ya zo lokacin Sardauna, aka ce ya zo ya aiki ofishin Sardauna. Sai ya ce ai shi tun da aji ana sa riga ba zai aiki nan ba. The only place Mamman
To ku ji, ku san waye Mamman Daura. Mamman Daura riga irin ta Hausawa ma saboda ƙiyayyar Hausawa baya sa ta. Sardauna shi kuma saboda tsabar yaudara ita ike sawa don imilke mu. Wanda Sardauna ɗin nan da yawa mutane sun ɗauka ma Bahaushe ne. Aiki yana kyau, yar jitami a ci gaba da gashi.
Mamman Daura aiki shine New Nigerian Newspapers. Duk business ɗin shi da ya subsequently ya collapse. This is the same person wanda lokacin da surukin shi, late Sultan Dusuki, Alhaji Ibrahim Dusuki, Allah ya gafarta mashi, yana cikin detention a Zinc, aka ba shi chairman na AC, nisan banki wannan da ya take off from BCCI, me sunan kan AC, me sunan shi?
Whatever.
To, kan bankin nan dai da take over BCCI, I can remember the name later. Ya zo ɗauko wanda aka ɓaci, ya ɓaci wa staff ɗin Buhari, shi Kyari. Sannan ɗauko na nono ne ko sha nono, whatever, shi ya ba MD. Sultan da su yana cikin detention suka sace kuɗin shi. Ya dawo yanzu ko wani mukami da ka sani cikin ofishin Buhari, PA ɗin shi, in-law ɗin shi ke auren da sister ɗin shi. Da ADC ɗin shi wanda ke auren da sister ɗin shi. Protocol ɗin shi wanda ke auren da sister ɗin shi. Ya ɗauko ƙanin shi ba shi bin security SO. Duk wani wanda ke gurin nan. Aka ɗauko ɗan Musa Bello aka bai Minister Federal Capital. Suka zauna kowane
Jama'a, da na ce muku dole sai mun hana Fulani mulki, na yi gaskiya ko ban yi ta ba? Allah ya wanke ni da na ce muku dole mu hana Fulani shugabanci a ƙasar nan in muna son tattalin arzikin ƙasar nan da ilimi da zaman lafiya i tabbata da ruwa da wuta da kuma zamantakayyar mu ta inganta, sai an hana ba Fulatani shugabanci ko da na haƙar kabari ne. Sai aka yi tsalle aka dire aka ce ina yin ƙabilanci, ni kuma na ce ba ma ƙabilanci ba, giyar ƙabilanci kullum nake sha, sai na shanye tulu 100 na giyar ƙabilanci na yi tatil domin sai mun kori Fulani. Ƙabilanci zai sa mu kori Fulani. Yanzu ga gaskiya nan ta fito. Kun ji Buhari waɗanda ibe mukamai daga bakin Bafulatani ɗan uwansa. Kar ku ɗauka wannan da ike magana wai kishin ƙasa ne ko ƙaunar ƙasa ne. Yana ina a lokacin da Buharin ya ba da wannan mukaman bai fito ya magana ba? Tasu ce ta haɗa su. Tuƙuƙi ne musu, Allah ya gwara kansu. Jiya an yi taro, na faɗa muku. A taron da za a yi ma za ku ji abin da zai fito. Shi wannan da i wannan magana sun yi faɗa ne yau wajen wata 3 akan wani kuɗi ba a bashi ba. Shi yasa i fito. Na gama bincike na tsaf, yau kwana na 2 da jin wannan odiya. Sunansa ne da sarautarsa ce ba na so na faɗe ta, domin ni ban yarda ba shi basarake ne, ɗan ta'adda ne. Amma kuma Allah ya yi amfani da shi yana tona wa 'yan uwansa asiri saboda ba su ba shi abin da ike so ba.
Position da ka sani dai kansu ɗaya suka wa. Amma yanzu mu ke ake zargi, kai sun shiru, ba mai cewa ƙala.
Da kyau, Kaji yanzu an ce su ake zargi. Me ike nufi su ake zargi? Fulani. To ba Fulanin ne suka yi ba, waye ba waye shugaban ƙasar da i wannan ta'addancin ya bai illo illo ɗinsa mata mazajen ƙannansa da ƴaƴansa da ƴan uwansa i ba su makamai, ya hana waɗanda suka cancanta a ba su a lokacin Buhari. Ko in ba sada ba a naɗa an kai ƙasashen waje ba. Buhari makami ya ɗauka bai Fulani ice su kashe Hausawa, su kashe sauran ƙabilun ƙasar nan, domin yana da ambition ɗin kafa ƙasar ɗan Fodiyo, wacce wannan ƙasa sai dai ku mutu da baƙin cikin ta, domin korar ku za a yi a ƙasar Hausa. Gurin kwanciya sai ya muku ya a ƙasar nan da Najeriya gaba ɗaya da Afirka. Nijar, Allah ya baki kariya.
Mu ake zagi, mu aka yi caging ɗin Buhari, babu mai access gare shi. To yanzu mun zo muna zagin Tinubu. Buhari na ɗaya Hausa Fulani ne.
Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa zuri'ar ɗan Fodiyo, Allah ya ƙasƙanta zuri'ar ɗan Fodiyo, Allah ya tozarta zuri'ar ɗan Fodiyo, Allah ya wofanta zuri'ar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Abdullahi Gwandu, Allah ya la'anci Abdullahi Gwandu, Allah ya ƙasƙanta zuri'ar Abdullahi Gwandu, Allah ya tozarta zuri'ar Abdullahi Gwandu, Allah ya tsine wa Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo, Allah ya ƙasƙanta zuri'ar Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo, Allah ya tozarta zuri'ar Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa duk wani Bafulatani da ike taka doron ƙasa, Allah ya wulaƙanta duk wani Bafulatani da ike taka doron ƙasa, Allah ya tsine muku mazanku da matanku, yaranku da manyanku, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya tsine uwarka kai mai wannan maganar, Allah ya la'anci uwarka, Allah ya tsine maka, Allah ya tsine maka, Allah ya tsine maka, Allah ya kaskanta zuri'arka, Allah ya wofanta zuri'arka. Wannan duk wanda baya son iji wannan zagin kar ya haɗa sunan Hausa da Fulani. Buhari ba Fulatani ne, ba abin da ya haɗa shi da Hausa, ubanku za mu ci. Aiki yana kyau, ci gaba.
Musulmi ne, ya tashi da culture ɗin addinin Musulunci inda aka ce a yi adalci. Ya zo ya makaranta, har head boy ya yi. Ya zo ya je shiga soja, yana saka lieutenant ya je Congo, yana lieutenant zuwa captain ya je Biafra, Nigerian Biafra War. Yana major general GOC na 3 Armored ya je Chad War. Ya yi brigade commander, ya yi assistant adjutant general na division number 3 division, ya yi colonel GS na 3 div, ya yi DS director supply and transport, ya yi military secretary, ya yi governor of a whole zone northeast, ya yi minister of petroleum, commissioner for petroleum, shine first chairman na NNPC. For God's sake, ya yi GOC of three out of four divisions, ya yi head of state, ya yi chairman na PTF. Sannan ya zo ya zauna ya bari wa'annan sakarkarun yau.
To ku ji duk mukaman da Fulani suke samu Hausawa, inda ku a jihohinku, a jami'ar Kafin Hausa, a jami'ar Dutse, a jami'ar Bayero, a jami'ar Katsina, a jami'ar wannan ake da suna Zaria. ‘Ya'yan Hausawa ba a bari su karatun law ko Dakta ko injiniya sai wanda Allah ya tsallakar da shi, ba a rasa can ɗaya can ɗaya. Kun ji abin da mukaman da Buhari ya riƙe da dukiyar ku ‘ya'yan Hausawa, yaushe za ku tashi daga barci? Dukiyar ku ce. Buhari gypsy ne, ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne, Buhari Bafulatani ne. Mu ko muka zaɓe shi, ina ɗaya daga wanda in sai kati na jefa aka zaɓi Buhari, amma zaɓen Buhari ne ya min daidai. Saboda me? Saboda ba dan Buhari ya ci shugabancin ƙasar nan ba, bayan shekara 50 sai an nemi Bahaushe an rasa. Ga Bahaushen kana gani da idonka zai ce shi ba Bahaushe ba ne, domin yana tsoro in ya ce Bahaushe ne za a ce masa ba maguje. Yau kwa 'ya'yan maguzawa ko kuma 'ya'yan Hausa ce suke cewa su 'ya'yan maguzawa ne, maguzanci yanzu ya zama kwalliya. Yanzu 'ya'yan Fulani ma ce suke cewa su maguzawa ne don su samu karɓuwa a gurin al'umma. Aiki ya fara kyau, inda ba Fulatani a yanzu ike tsoro ice shi ba Fulatani ne. Yanzu muka fara, za mu kore ku. Duk wannan abin da kuke faɗa alhaki ne, Allah ya fara kama ku da shi. Amma wannan ba wai yafiya ba, da za ka mutu ka bar duniya. Ai na faɗa na ce za ku yi kuka da idonku, amma ba za mu yafe ba sai mun ɗauki fansa kuma mu kore ku daga ƙasar Hausa, daga Najeriya. Mu 'yan ƙabila Hausa za mu taimaka duk ƙabilun ƙasar nan, duk inda kuka shiga kuka ɓuya mu ƙwaƙulo ku mu ta sakeyar ku. Lokaci ne, ku rubuta ku ajiye.
Mayaudaran suka yi take over ƙasa. Ka dibi lokacin aka yi zaɓe ko Sardauna Bai samu abin da Buhari ya samu ba. Out of 19 states a arewa, 17 duk suka koma su jefa Buhari. Out of 6 states a southwest, 5 duk suka ba Buhari. Ya je cikin South South ya samu Edo, Old Night Bendel, Old Midwest. Ya je South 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 East ya samu ko Imo ko Abia or somewhere there. Amma maimakon ya jawo mutane from everywhere ya ba su
To kun ji al'ummar Najeriya, wannan ba zance na Hausawa ba ne mu kaɗai. Kun ji a jihohi na ƙasashen nan a inda Buhari ya samu ƙuri'u. To a wannan karan ya kamata ba Fulatani ƙuri'a ɗaya tak bai kamata i samu ba, ko ta Bahaushe ko ta sauran ƙabilun ƙasar nan. Wannan ya ishe mu izina. To da isa mu mulkin kun ji abin da illo illo ɗinsa ya ka ɗauka yana baiwa muƙamai inda ku 'yan asalin ƙasar ba a baku ba, sai kannukan farautansu na Fulani. Lokaci ne.
Kawai bari Mamman Daura take over yana messing everybody up. Yanzu mun zama victims. Duk wani security apparatus ganin 'yan arewa ke. Duk wani oil, duk wani money company wani ke abin nan an da ake samun kuɗi daga hannun 'yan arewa ke. Central Bank governor Emefiele ya zama kamar yaron su, amma he was using them. Saboda haka yanzu Tinubu in ka dibe shi, laifin me za ka gane shi? Ni
Na faɗa muku, idan wuya ta wuya Fulani za su fito su nemi gafara a gurin Hausawa, amma babu yafiya. Domin su Fulani fa halin suna da wani hope ɗin cewar ai Bahaushe yana da kirki, in ka cuce shi ka nemi gafara zai yafe maka, babu yafiya. Tuni mun dasa wa 'ya'yan mu ƙiyayyar ku. Yafiya ɗaya ce za mu yi korar ku, mu ƙone gurin da kuka zauna, mu zuba turare a gurin a kafa New Nigeria. Kabarurrukan ku sai mun kwakwale shi mun ƙone shi, ba ku da kuke da rai ba. Ku rubuta ku ajiye. Ina fata kai da kai maganan nan za ka ji maganganuna. Na tabbata magana ta ba baƙuwar ku bace. Ai maganganun da muke ikawo wannan tsoron da firgicin da kuke, hankalinku ita shi kuka fara fitowa ku faɗi gaskiya.
Abin da kawai ni ji daɗi ga 'yan Muslim Muslim, ba wai don sun zaɓi Tinubu ba, no. Don dai da mutanen da suka nuna cewa suna iya haɗa kai su ji wa musulunci bai da wani ƙarfi. To Muslim Muslim sun yi ƙarfi, sun zaɓi, sun kafa gwamnati. In gwamnati ta cuce su, wannan su da Allah. Amma duk da haka ni ban zargin masu Muslim Muslim ticket ɗin nan. Sun yi ƙoƙari at least, ba don siyasa ba, don a nuna cewa ƙarya ne ake yi wa musulmai, ba wai underdogs ba ne. To in an cuce su daga baya, wannan kuma su da.
To da kyau. Wannan musulunci da za ku yi amfani da su, mu ne musulmi, mu ne musulmi majority a ƙasan nan, ba dai ba Fulatani ya ƙara shugabancin ƙasan nan ba. Kuma musulun musulun ba ku zaɓi Tinubu ba, ba Fulani gaba ɗaya Atiku Abubakar suka zaɓa, wasu kuma suka zaɓi Kwankwaso. Ba ku zaɓi Tinubu ba, ce kuka ce matarsa ba ta iya fatiya ba, kafira ce. Har ma wanda daga cikin 'ya'yanku ya ce a kashe ta, jininta ya halatta. Ba haka kuka ce ba? Haka kuka ce. Lokaci ne za ku fito ku faɗi gaskiyar ma fiye da wannan, insha Allah. Ci gaba. Ci gaba.
Allah wanda suka yi zalunci. Amma shi Tinubu in ka dibe shi, banda gwamnan Lagos me yayi? Kuma Lagos zai gwamna ƙarƙashin Obasanjo. Obasanjo duk wanda ke mulki ya cuce su. Out of the North South West governors ɗin nan, duk ya yaudare su, nuna cewa in suka bi shi zai ba su mukamin su. Tinubu ne kaɗai ya zama smart. Ya producing OPC.
Obasanjo abin da ya sa ba kwa son sa saboda ya ce ina 'yan arewa, kun kawo Fulani, ce waɗannan ba 'yan arewa ba ne, 'yan arewa ike nema. Ina nufin Hausawa, ya sa ba kwa son Obasanjo. Shi ma dai Obasanjo ya kamata isa ne. Na ga yana ta faman tiliniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, ba fa ƙaunar ka suke ba Baba Bola, Baba Obasanjo, gwara ka tahi daga barci. Ka su jefa maka dan wani abu a guba su kashe ka. Ziyare-ziyaren nan da kuke gurin Fulani, manya-manyan ƙasar nan, ya kamata ku daina ziyarar Fulani. Mutanen nan duk sun firgita, sun tsorata, so suke in suna ganin ku ne manya, wallahi za su gama da ku, amma fa zargi nake.
Din shi ya block din Obasanjo. Duk su sauran duka ya waje da su, Tinubu kaɗai surviving. Shi ma duk da haka nan ya hana shi abin nan local government kuɗin shi. Ya ƙore surviving. To, Yanzu mutumin da the only thing da aka ce achieving din su ne business through his mother, wacce ke ce shugaban matan kasuwan Lagos. Ka san only thing da aka san game da Tinubu. To yanzu don ya zo yana abin da yake yi, me za ka ga lahin su? Ya ɗauko chief of staff wanda shi kuma yana da bitterness na meye? Matar da yake aure diyar Bisalla ce. Bisalla su suna bitterness cewa an kashe shi lokacin su Yar'Adua. So duk wani military persons da hate him. Ka diba ga cikin system ɗin, ba wani military
Al'ummar Hausa, musulminmu da kiristocinmu, mu kula da addu'a akan wannan ɗa namu hafsan hafsoshi. Mu kula, mu kula, mu masa addu'a. Christopher Musa, Allah ya bashi kariya. Kun ji ga gaskiya nan ta fara fitowa, shi yasa ba sa ƙaunarsa. Bi sallah tabbas Fulani ko kuka kashe shi akan ya faɗi gaskiya.
Military da aka ba appointment banda Marwa, ko shi ma in in shi suka yi. Banda shi ba wani military person da aka ɗauka. Duk wayanda suka zo suna kada girman su, suna wulaƙanta kansu, a ba su NSA, a ba su mai, a ba su wasa ba, duk ya ƙyale su, ya making use of them, ya fool su, ya dumping su, and do rightly so. Duk gashi sun shiru, sun ji kunya. Ka zo kayan minista, kamar take for example Dambazau, ya ce wa army staff, ya yi minista, to kuma ya dawo yana neman me kuma me suke so su zama? Ku dai kullum dole sai an yi da su, duk abin da suka tara bai ishe su ba. Saboda haka in akwai wanda cuci arewa, mu ne yan arewa, especially musulmai muka cuci arewa. Don
Tabbas jama'a, in ne magana, ah, na matar yar kwangila ce, wane ne, waye mutu waye tashi. Yanzu ga gaskiya ta fito. Ya ce ba wanda icuci al'ummar jihohi 19 sai 'ya'yan Fulani, amma sai sun yi magana da addini. La'antattu jikokin la'antacce ɗan Fodiyo. Waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga inan ya faɗa, ya ce ba wanda icuci 'yan arewa sai su musulmi. Suwa kenan? Su waye musulmin a arewa? Fulani su kaɗai ne musulmi, domin mu Hausa ana kiran mu maguzawa. Su kuma waɗanda suke tsakiyar Najeriya, da musulmin da kiristocin, duka sunan su kafiran arewa ko kuma arnan arewa. Kenan waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, ga gaskiya nan ta fito. Fulani su suka ruguza ƙasar nan, su suka rusa ta, su suka cutar da mu, suka talautar da mu, suka jahiltar da mu, suka haɗa mu gaba da ƙiyayya, suka mai da ƙasar kamar ƙasar dabbobi. Wannan aiki ya fara kyau. Me isa an aka faɗi gaskiya kuke faɗa a rufe min baki? Na ce muku baki na ba zai ruhu ba sai kun fito ɗaya bayan ɗaya kun faɗi wannan gaskiyar, annan kuma za a hakunta ku. Wanda ya kamata a mai masa hukuncin kisa a kashe shi, wanda ya kamata a harbe a harbe shi. Insha Allah doka he ta hau kanku. Bayan nan kuma a tasa ku, a kore ku, ku koma a inda kakanku Fodiyo uban Usman Ishigo, a ƙasƙance a wulaƙance. Ku rubuta ku ajiye, za mu ɗauki fansa a kanku. Ina fata kai da kai wannan magana a kai maka audio na Kaltum Allin Baji ta mace, ka tambayi Mansur Sakkwato. Kar ka kama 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 wannan a ina take Mansur Sakkwato. Ni yar Jigawa ce, a Jigawa ni yar Kyawa, a Kyawa a cikin garin Kyawa aka haife ni. Sunan unguwar mu Tsanga, kuma sunan gidan mu Babban Gida. Saboda kar ka yi bincike ka ɓata lokacinka. Ka tambayi Adamu Aliyu sai i kai ka har gidan ubana in ka so ka je ka san da wacce yar kake magana. Yan na gada ce. Akwai fansa sai mun ɗauke ta akan ku kafin mu kore ku, lokaci ne.
Much as ban cika son Dan Juma ba, amma Dan Juma sun taimaka mu arewa. Don lokacin da aka yi
Kun ji. Bai cika san ɗan Juma ba. To ku sani Hausawa, da aka cusa mana ƙiyayyar wa'annan 'yan tsakiyar Najeriya ɗin, dukansu aka ce arna ne, kafirai ne, miƙiyan musulunci ne, za su ruguza musulunci, za su rusa musulunci. Yanzu ga da bakinsa ya ce bai cika san ɗan Juma ba. Amma ga zai magana a kansa. Jama'a, in ne magana ya kamata maganan nan ku kalle ta da idon basira. Me yasa in ne magana ake cewa dan Allah kar ku yadda, kar ku amince da magana ta, amma ku yi bincike ko ku zuba ido? To gahi zuba ido ya fara amfani. Wannan kaɗan kuka ji, kunnen kuka ga, gangan jikin bai zo ba.
Kashe su Sardauna, ai su Dan Juman nan tare da Murtala su.
Sauran yan officers din all Middle Belt da sauransu suka taru suka yi counter revolution nan, ya kashe Ironsi. Suka ce ba da haka nan ba da yanzu muna Igbo. Kai karanta littafin Madiebo, Nigerian Revolution and Biafran War, koko na Akpan wanda ya mai na san about Biafra, za ga what it
Ku duba ku ga sun san abin da TY Ɗanjuma yi, amma suka ɗauki baƙar ƙiyayya a masallatai su rufe microphone su ka caccaka wa musulmi ƙiyayyar kiristocin ƙasar nan. Arnan arewa, arnan arewa, kafiran arewa, miƙiyan musulunci ne, miƙiyan wacce tsiya ne. Yau gashi sun fito suna faɗar da bakinsu irin adalcin da kiristocin arewa ɗin suka yi musu. Kuma kiristoci maganin ku kenan. Ina hana ku kiwon akuya kuna kyalli ta haihu. A koda yaushe ina kaɗa muku ƙararrawa in ce muku kar ku bari Fulani su amfani da ku, kar ku bari Fulani su amfani da ku. To a na gaba kan ga zurfin ruwa. Ku ɗan baya sai ku ɗauki darasi akan amana da gaskiyar da TY Ɗanjuma i nuna musu, suka ci amanarsa, suke faman attacking ɗinsa a masallatai kuma har ake kashewa 'yan uwansa. Lokaci ne i na da ku buɗe idon ku in za ku buɗe idon ku kiristoci, in ba za ku buɗe ido ba sai ku yi ta zama a cikin makanta. Mu dai muna faɗa muku.
contains, what they contain. Saboda haka in wani cuta ne, mu muka kanmu cutar nan.
Da kyau.
Mun kafa ACF for the purpose of ACF ta yi United Arewa. Mutanen Buhari su Mahmud Tukur sun hana. Mutanen Babangida sun zo sun hana. Su Aƙilu. Mutanen su Ali Gusau sun hana. Su sa Zangon Daura da sauransu. Mutanen Atiku Abubakar sun hana. Ba kowane saboda vested interest ɗin shi suke ta yaƙi su hana ACF ta yi making move forward. Amma duk wani organization su in suka samu mutane suka ba. Kowane ya zo sai ga ki useless people ɗinmu su za a ba su strategic appointments.
To, kun ji wannan ƙungiya ta Arewa, kun ji abin da ike cikinta, kun ji makirci, kun ji ja'irci, kun ji munafurci, kun ji shirin da ike cikinta. Da na ce muku ku daina cewa ku mambobi ne a ƙungiyar Arewa, to ga gaskiyar nan ta fito. Duk mutumin da muka ji ya ce mamba ne na Arewa, to jikan ɗan Fodiyo ne. In aka tahi korar Fulani har da kai za a ta saƙiya. Kun ga karfa ku mutum ya ɗauka ai ni ba haushe ne ko ni ɗan tsakiyar dan ubanku. Duk wanda ya haɗa baki da Fulani, in aka zo yaƙar Fulani sai mun haɗa da ku mun yaƙe ku, kuma ko da ƴan uwanmu ne uwa ɗaya uba ɗaya. Lokaci ne tsarkakewa ƙasar ake so a yi. Waɗannan sarakunan 'yan ta'adda sun fara fitowa. Yana ina shekaru aru aru ya tuƙuƙi ya tuƙuƙi, azaba azaba ce ta azaba, shi yasa suka fito. Alin baji ta tana da garwashi, kawai ɗan tsakurowa zan yi ɗan sinadarin da nake da shi na barbaɗa akan garwashin nan, sai ka ji suna atishawa sun fito, suna ɓaɓatu suna zuba. Gashi nan ɗaya daga cikinsu. Tuƙuƙi ya yi kyau, ci gaba.
A ba wannan minister of defense, a ba minister of kaza, duk wani wanda yake ba wani mutane shi ba son shi, su Atiku Bagudu. Iyawarsa gwamna wanda ya shekara 8 yana gwamna. Tun before then shi ya ɓanna lokacin Abacha, ya ɓata mana suna. Yanzu aka ba shi ya gwamna shekara 8. He couldn't even win state ɗin shi ya zama senator. He couldn't even win it. Ya shiga ba minister of budget. Look at where we are now. Kaji zo ya ce hula shi ya shiga cikin church ya zauna wai shi don ɗaya albashi minista. Kayi minista, kayi sanata, kayi gwamna. Duk wannan bai sheka ba. To me yake kulla ga sunan Bibi Alero ya yi duk wa'annan abubuwan. Ya yi using din ya yana APC ya koma PDP, yanzu kuma ya koma APC. What kind of mutane muke da su? Ba mai alƙibla ta ƙwarai.
Kun ga waɗannan, shi yanzu wannan basaraken yana ina a lokacin da ake wannan abun gaba ɗaya bai magana ba? Ruwa ne ya ƙare wa ɗan kada. Fulani, a lokacin da na ce muku akwai ranar ƙin dillanci ba ku yadda ba, to ta fara zuwa. Ni dai a nawa shawarar da zan ba ku, kowa ya fara haɗe nasa ya nasa ya fice kafin ma lokaci ya zo da za mu ka shiga gida-gida, lungu da saƙo, muna ƙwaƙwalo ku, muna sa yara su ne muku dukan tsiya kuna fita a waje. Abin da ya faru a Zinjibar tarihi ne zai maimaita kansa, shi zai faru a ƙasar Hausa da tsakiyar Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Lokaci ne.
Ga sunan kowa ya zauna yan faɗin shi kawai a gina manyan gidaje, a sa 'ya'yan strategic position, a kai su ƙasashe London su yi karatu, su da kuma a ce su za a ba governors, deputy governor. Sani Bello ya ɗauko ɗani ya ba shi gwamna.
Ali Gusau ya kawo ɗani ya bashi deputy governor. Yana nan the only party they have sun impeaching na shi. Kadibi wanda ya position din Ali Gusau ya hold. Amma duk da kanin yanzu yan je ka Zamfara, wai shi ke calling the shots. Hatta kai fage yana kallo aka impeaching ɗan shi. Mutane ba su da mutunci, ba su da kunya. Su dole ne.
Bafulatani bai gaji mutunci ba, Bafulatani bai gaji kunya ba, Bafulatani bai gaji adalci ba. Ai, fagidi shelem ya ati, haka Balarabe ice. Sai ka san darajar abinsa, ai kake, sai ka san darajar abu kake darajar tashi. Laraba suka ce, ilma ya arfi saƙir ya shuwi. Lokaci ne, gaskiyar ta fara fitowa, sannan a hankali. Za ku faɗi fiye da haka, akwai rana za ka fito kana kuka, kana neman gafara a gurin Hausawa da sauran ƙabilun ƙasar nan. A wannan lokacin kuma bakin alƙalami ya bushe. Korar ku za mu yi. Duk wannan abin da kuke faɗa ba zai zama allurar bacci a idon Bahaushe ba ko a zuciyarsa ba. Da da ne kuka yi wannan maganar, sai mu ce wannan wani waliyin ne. Mu ta faman yaba maka, muna jinjina maka, yanzu ko babu jinjina. Sai dai mu fito mu faɗa al'ummar Najeriya alƙawarin da muka yi za mu kori Fulani, to ga alama ta fara nunawa.
Addinin namu sun wulaƙanta shi. Babu taimako ga addini, ga yaranmu nan bara kawai suka suna kaskantar da kansu. Saboda ko kai ka samu dama ba za ka ga dama ba za ka sha ba.
A lokacin da na ce muku ba a addini a ƙasar nan, sai aka ce ina so in ruguza addinin Musulunci. Addinin Musulunci ba a yi he can ɗaya can ɗaya, irinmu ne masu yin addinin. Mun ce muku sun hana 'ya'yan Hausawa karatu, sun tura 'ya'yayensu ƙasashen waje, an ce ƙarya muke. Na ga wani balakure ɗan ta'adda yana buɗe live yana so ikara Fulani, yana kuma ce shi Bahaushe ne. Wannan lokacin shigar burtu ya riga ya fice, ga gaskiya ta fito a bakin basarake Bafulatani. Ci gaba. Ga 'ya'yansu nan an mai da yara mabarata na ƙarfi da yaji, wanda ba al'adar Bahaushe ba ce. Bara a al'adar Bahaushe ba mu santa ba da Fulani suka shigo ƙasar Hausa. Ba a bara a ƙasar Hausa, Fulani ne suka kawo ta. Zancen bara zan muku warwara, zan ɗora a TikTok, amma wannan audio nake yi, so nake audio ije same shi. Lokaci ne.
Ba kawai ke bibi yan ba da Allah ce mu ba da an yaƙi Nijar. Yau in muna da hankali, duk wanda za mu yi a making peace da Nijar ya kamata a yi shi, because idan ba a yi ba, ko meye Nijar ta yi exploding ko imploding, mu ne za mu samu effect ɗin shi. Ina za su je? Mun ga abin da ya faru ga Libya lokacin da aka shiga Gaddafi. Armory ɗin shi.
Ubangiji Allah ka ƙara wa General Tchiani nisan kwana, Allah ka bashi kariya. Muna alfahari da kai Baba General Tchiani, ba don ka haifan ba, domin na ga kai ba tsoho ba ne, sai dai ka zama yaya. Ubangiji Allah i baka kariya, Allah i baka kariya, Allah i baka kariya, Allah ya kare ƴan uwanmu da suke Nijar, Allah ya kare ƴan uwanmu a ko'ina a Afirka. Allah ka ba mu zaman lafiya a Afirka gaba ɗaya, da ƙabilunmu da addinanmu daban-daban da Allah ya albarkace mu da shi. Sun ji tsoro, sun firgita. Malaman sun fito suna cin mutuncin Tchiani. Faransa ta fito ta bula musu ƙasa a ido, ta faɗi abin da Tchiani ya faɗa gaskiya ne. Bahaushe baya ƙarya. Al'ummar Najeriya ku sani Tchiani fa Bahaushe ne uwa da uba, matarsa kuma Bahaushiya ce. A ina zai sami ƙarya? Ai Bahaushe ba a san shi da ƙarya ba. Domin al'adar Bahaushe tun kafin zuwan addini, ƙarya ba a yarda da ita ba, wanda i ƙarya ba a yarda da shi.
Shi da arms ɗinsu duk suka shigo Nijar, Mali da sauran wurare, Chad. Sai ga mu ne victims. Ba mu ko iya control ɗin kanmu. Ba mu ko ba mu kamar security. Ce ɗan ƙaramin alhaki kamar Bello Turji ya kai mana ko ina. No what kind of nonsense is this? Sojojin mu tun su First World War sun yi proving their mettle, sun yi proving their worth. Sun je Second World War, sun je Burma.
Bello Turji ba gagarar kowa i ba, ai babban Bello Turji kai ne Bello Turji, Gumi shi ne Bello Turji, Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto shi ne Bello Turji, Buharin naka shi ne Bello Turji. Ka gane ko? Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne Turji, Atiku Abubakar shi ne Turji, El Rufa'i shi ne Turji, Ganduje shi ne Turji, Nuhu Ribadu shi ne Turji, Badaru Abubakar shi ne Turji, Bello Matawalle shi ne Turji. Ku ne turazan. Ai ku ba ku sarakunan gargajiya ba ne?
Ai kuka ƙirƙiro wannan ta'addancin, ba wani ƙirƙiro ba. Turji ɗan aiki ne, ku sakarwa Turji mara ifi tsarinsa. Ni Kaltum Alin Baji ta mu Turji ba da laifi a gurina. Mai babban laifi a guna sarakunan ku na Fulani, 'yan siyasar ku na Fulani, malaman ku na Fulani, akadimin ɗin ku na Fulani, da samari da 'yan matar ku na Fulani wanda suke ƙaƙaji a social media, waɗanda suke ƙaryace ƙaryace, uban ku za mu ci. Lokaci ne. Lokaci ne.
Sun je ko East Africa, sun je ko ina, sun yi abin nan UN operations da OA duk sun Yanzu a ce wani abu abin shirita wai Turji ya buwaye sojojinmu.
Ba inda ba su je ba.
Sai ka sa akwai magana. Shi yasa na ce magana da shi chief of defense staff ya yi. Ya ce ya aka yi for how many years ake ana ai ba yanzu aka son haka Boko Haram ba. Ai Boko Haram ta mutu tuntuni. Tun da aka shi wancan samnan ta mutu. Amma ga har yanzu ISIS din suna nan suna mutane da wani Lakura ne ko Lakatura ko me sunan su ma da suka zo Sokoto.
Kafi kowa sani. Lakura ku kuka shigo da su. Lakura wane waye shugaban su? Ahmadu Kofa, Bafulatani wanda yake so ya kafa ƙasa daular Macina. Wanda aikin ɗan Fodiyo yake kakanku katafaren ɗan ta'adda. Kai basarake Bafulatani. Da ka san za ka ci karo da wannan martanin, ina tsammani da ka yi lissafi. Ni abin da nake so dukkan ku ku fito ku yi magana a mayar muku da martani. Fitsararren banza, fitsararren wofi. Lokacin da za ku zo ku yi wannan maganganun ku ci lalai ya wuce, yanzu sai a mayar muku da martani wanda i dace da ku. Gypsy, marasa tushe, marasa asali, marasa ƙasa, 'ya'yan cire, 'ya'yan zina, 'ya'yan gaba da alfatiya, za mu kore ku, ku rubuta ku aje. Kwanan nan ba da daɗewa ba insha Allah.
To in dole mu yi hankali, because idan muka bari wani abu ya faru Nijar, yanzu kaga abin da ke faruwa Nijar shine maybe they find it difficult economically da politically. To amma sun yi wani abin da kowa ya kasa a duniya. America da France sun kore su da ƙasar su. Ka dibi America da suka shiga Germany 1945, suka shiga yaƙi can. Har yanzu suna da kan base ɗinsu a can. Sun je Japan, suna da base a can. Sun je Korea, sun je Iraq, duk inda suka je ba su, amma jiyar Obama ce pack your things and go. French the same thing. Tun da suka yi colonize ɗinsu suka ce pack your things and go. To ko da yake sun kawo Rasha, Rasha yanzu ko kanta ba ta taimakawa. Tunda for Russia to fight war, they have to depend on Iran.
Abin da isa Cani ikora Amerika da Faransa domin Bahaushe ne, Bahaushe baya tsoro, Bahaushe shi ike shugabanci, shi isan sarauta, shi isan jagoranci wanda zai hana bakinsa ibe waɗanda suke jagoranta, ba kamar irinku wanda za ku talautar, ku wulaƙantar, ku ƙasƙantar, ku ce kuma ga makami a kashe Hausawa ba, ba irinku ba. Mun wa Allah godiya. Ina Abubakar Riba da ike cin mutuncin Cani, ga ɗan uwanka Bafulatani yana faɗar abin da Cani ya yi, ko yana so ko ba so dole a ce da mijin iya baba, tuwo fa ba a canja masa suna, duk inda ka juya shi tuwo ne.
And the Korea, maybe possibly China. But now Korea kaɗai abin nan UN NATO ga sun sa tun su stabilize nasu. To in ba ya ne kaga da suka bari har sai da aka yi lose ɗinta. That's the only country they have in Middle East. In ba don an fi ƙarfin su suna dace su losing Syria. To ya za a yi su taimaki Nijar da me nasu? Da me nasu? Tunda ko ƙasar su yanzu suna da problem. Saboda Nijar yanzu Najeriya in akwai hankali. Discreetly ya kamata a yi opening the diplomatic channel. Irrespective of what. A yi ƙoƙari a same su. Menene matsalar ku? A taimake su.
Wallahi kun yi ƙarya, Fulani kun yi ƙarya ku je gurin Nijar, Nijar ta yadda da ku. Muryata nake tura wa 'yan Nijar. Cani, kar ka amince da Fulani, domin yanzu gwamnatin Fulani ne suke leading ɗinta. Bola Ahmed Tinubu hoto ne. Ba gashi ba sun ɗauko 'yan Faransa sun kawo Sokoto. Wannan ɗan ta'addan ba mamaki yana da hannu a kawowa Faransa ɗin. Yaudarar ku za a yi, kar ku amince 'yan Nijar, ku buɗe idon ku. Waɗannan maciya amana ne, maƙaryata ne, munafukai ne. Ba sa iya yaƙi gaba da gaba sai ta ƙarƙashin ƙasa, sai wanda iya yarda da su suke cutarsa. Don haka suka cuce mu akan mun yarda da su. Yasa yanzu muka fito ɓaro-ɓaro muka ce a duniya Bahaushe ba shi da miki sai Bafulatani. Yasa suka fito suke wannan ƙaƙajin suke ihu. Ai sun san shugaban ƙasar Nijar Bahaushe ne.
Yasa suka ɗauko Faransa za su yaƙi Nijar. Musamman in za a yaƙi Nijar, wallahi tallahi mu Hausawa sai an fara kashe mu tukun kafin a shiga Nijar. Ba za mu bari a taɓa 'yan uwanmu a Nijar ba.
Ko da ta through channel ne, through civilian channel, kamar irin samun like Mangal da yake yana business da su, a shirya a samu kuɗi ko da ta NNPC ne ko ta waye, a ba Mangal ya je ya ba su, su biya albashinsu.
Ai ba mabarata ba ne 'yan Nijar, suna da arzikin da sun fi ƙarfin 'yan iska ku ce za ku kai ku bai Mangal. Mangal ba mu damu da shi ba. Waye Mangal? Waye Mangal? Ha? Waye Mangal? Wanda bai san darajar kansa ba, wanda bai san mutuncin kansa ba. Mangal ɗan iska ne, ni Kaltum Alin Baji ta mu nake faɗa, duk kuɗinsa ɗan iska ne. An ƙona Hausawa da ransu, ina Mangal ike? An ebi 'ya'yan Hausa an zuba wa karnukan Fulani a Katsina, ina Mangal ike? An dafa ɗan Hausa an ce Hausa su ci, da basu ci ba aka kashe su, ina Mangal ike? An ɗauki 'ya'yan Hausa ana biki an ƙona ango da amarya da 'yan uwansu sun fi mutum 100, a ina Mangal ike? Mutsiyata. Mangal karnukan farautar ku ne. Mu Hausa irin su Mangal ba mu damu da su ba, domin mu ba kuɗi muke so ba, 'yanci muke so, 'yanci kuma ya fi kuɗi. Wa'annan karnukan farautar naku za ku ƙari aurace auracen ku, za ku ƙari munafurce munafurcen ku. Mangal tuni ya ruguje ya rushe, matarsa ba Fulatana ce, ɗansa ba Fulatana ya aura, yar gidan Rabi'u Musa Kwankwaso. Mangal bai isa komai ba a al'amuran Hausawa. Tafiya ce ta matasa zinzar tsantsan Hausa, tsantsan tsagwaro. Mutum ko uwarsa ba Fulatana ce ba za mu amince da shi ba. Mutum ko uwarsa ko matarsa ba Fulatana ce, a wannan tafiyar sai mun hankaɗa ƙeyarsa.
Su biya undertakings ɗinsu. In this Niger ta destabilizing, wallahi wallahi Nigeria is finished. Ba arewa kaɗai ba, wallahi Nigeria is finished. Because
Nijar ba abin da za ta yi, Najeriya ba abin da za ta yi, ku ne finish. Ku ne finished. Amma Nijar tana nan yanzu ma ta fara, Najeriya tana nan yanzu ta fara, ba wanda za ku tsorata da wannan ta'addancin na harshe da kuke yi, 'yan ta'adda.
Duk abin da ya taba Sokoto, ya taba Kaduna, ya taba Borno, ya taba Bauchi, ya taba Adamawa, ya taba duk a ranar, to fallout din shi will be in Abuja. Then along the line, duk business din da ake yi tsakanin South and the North will collapse. Ba mu da
Ba wanda za ka tsorata. Business ɗin da ake tsakanin ƙasar Hausa da ƙasar Yoruba da ƙasar Ido da ƙasar Ibo da Middle Belt yanzu aka fara shi. Baka san ba ƙasar ake so ma a ƙirƙiro ta sabuwa fal a yi New Nigeria wanda ku ba kwa ciki sai an kore ku. Ka rubuta ka ajiye. Audio na zai same ka.
Wuta ta kanmu, ba mu da port na mu kanmu. So all these ones ɗin nan su ne za mu yi safari idan ba mu bi shi ba. Amma su wannan miyagun generals nan da shugabannin 'yan siyasa ɗin nan sun je sun ɓoye cikin gidajensu, sun stacking kansu da kuɗi foreign and domestic, sun yi tsammanin they will be safe. They will not be. Don mun ga abin da ya faru a Iraq, ya Syria.
Da kyau.
Mun ga abin da ya faru a Iran.
Da kyau.
Mun ga abin da ya faru a Iraq.
Da kyau.
To balle su Afghanistan.
Da kyau.
So any fool da ya tsamma wai he's safe, then a few soldiers, same soldiers da ke gadi suna
‘Yan uwana ‘yan Najeriya, kun tuno da na ce muku Fulani za su bar ƙasan nan, sun tsorata sun firgita. Ku ji abin da ike faɗa. Yana ai suna gani abin da ya faru a Siriya. Sun san wannan abin zai tabbata a kansu. Kabarin ɗan Fodiyo sai an ƙwaƙwalo shi an ƙone shi. Tanka guda za a saya ta man fetur a watsa a Sokoto a ƙone duk inda Bafulatani ko Bafulatana take kwanci, sai an ƙone kabarurrukansu.
Stand against him. Su za su stand against him. Saboda ka in za mu yi hankali, mu yi ƙoƙari mu rungumi juna, kamar irin wannan cultural display da 'yan Berom suke yi.
Aha, wannan aiki ya fara kyau. Ba wani zancen ku rungumi juna. Shekara 200 da wajen 20 kuna gana mana azaba. Yanzu ku zo ku ce a rungumi juna, korar ku zami. Babu shakku da Hausawa da sauran ƙabilu za su rungumi juna, amma ba dai da Bafulatani ba. Lokaci ne.
We should go and show support. Mu zauna da su. Mu yi muna abin da suke yi. In mun tashi namu, mun invite nasu. Mu sa su taking part cikin namu. Ta haka nan sai mu samu ɗan relationship mai kyau. Amma ba kana muka yi ba, wallahi we get nowhere. Kuma in the long run, ka tuna fa ba fa ƙarfi muka sa musu lokacin Shehu Dan Fodio ya zo.
Ba wani ƙarfi ga Shehu banda ƙarfin gaskiya da adalci.
Da kyau, mun zo inda ake so a zo. Suna so a yaudari al'umma a al'adun gargajiya. Duk wani ɗan ƙabila a ƙasar nan, idan kai al'adun gargajiya ka kirawo Bafulatani, to mun san ku karnukan farautan Fulani ne. Ku ware Fulani, ku kori Fulani. In kuka yi al'adun gargajiya, kar ku yadda ku ebo Fulani. Kuma idan kuka yi al'adun gargajiya, ku daina sa kayan Hausawa. Wannan kayan da kuke gani Fulani suke sa kayan Hausawa ne. Ku sa iya naku na gargajiya, saboda mu ma in mun yi namu ba za mu sa naku ba. Ku yi naku, mu yi namu, mu nuna al'adu, mu haɗe, mu dunƙule, mu darajanta al'adunmu. Kul kai da ka ɓata al'adarka da al'adar wani. Wannan da kuke ganin rawani da doki da waɗannan kaya ja da kore kayan Hausawa ne, ba kayan Fulani ba ne, ba kayan ku ba ne. Ku saka iya kayan ku ƙabilu, ku riƙe al'adun ku, watsar da al'adun waɗansu, ku riƙe al'adun ku. Fulani ba ku da al'adu, hatta kayan da matan ku suke sa kayan 'yan bori ne na Hausawa. Tab, aiki ya fara kyau. Ai na faɗa muku na ce akwai ran da Fulani za su zo suna kuka, amma ba ku yarda ba, ga gaskiyar ta fara. Ɗan Fodiyo. Tsaya ku ji Ɗan Fodiyo.
Da ƙarfin Allah. In ba haka waye Shehu ya yi conquering Zamfara, ya conquering Kabi, ya conquering Gobir, ya je har ƙasar Yarbawa ya ci, ya je can har Burkina Faso ya ci, ya je Adamawa ya ci, da mai nashi in ba gaskiya Allah da ke tare shi ba? Adalci ne kawai kawo kaɗan. Addinin mu.
To ai adalcin da Ɗan Fodiyo ɗin iyi shine yanzu muke gani a ƙar. Adalcin da Ɗan Fodiyo iyi ya kashe sarakuna, wasu ma suna sallah a masallacin Idi ya afka musu, ya kashe sarki mahaddacin Ƙur'ani Muhammad Alwali, ya ma bar Kano ɗin suka bi shi suka kashe shi. Wannan shine adalcin Ɗan Fodiyo.
Addinin mu shine mutuncin mu. Idan muka wulaƙanta addinin mu, to mun zubar da mutuncin mu.
Gaskiya addinin ku kan shine mutuncin ku, domin addinin ku na fodiyanci, na karmatanci, na wannan nasarar Islam wacce take aiki a ƙarƙashin ISIS da Tanzimul Qa'ida, wanda kuka ƙirƙiro Boko Haram, wannan shine addinin ku. Kuka riƙe shi za ku ci gaba da kisa ko za ku samu ƙasar ta wannan la'antaccen Ɗan Fodiyo da kake magana akai. Ci gaba.
To ba mu ko guda ma suna respecting namu don addinin mu na muke girmamawa. Suna jin tsoron mu, amma sun gan mu mu sha giya, mu yi zina, mu yi luwaɗi, mu yi kisan kai, mu sha jini, muna ƙasar da wani ƙasar. To me amfanin mu? Sunan musulunci kawai.
Alhamdulillah. Allah ya wanke ni. Abin da nake faɗa yau gashi ya fito ɓaro-ɓaro a bakin wannan mutumin. Akan dama addini ake tsoron su. Me isa ake tsoron su? Ne wa Hausawa wankin ƙwaƙwalwa, suna ware mu daga sauran ƙabilu, su sa mu a ƙarƙashin hammatarsu in zaɓe izo. Kowa iya tsoron sai an zo gurinsu don ana son ƙuri'ar Hausawa. Yau ƙarya ta ƙare. Ga nan da bakinsa ya ce su suke shan, su suke zina, suke luwaɗi, suke shan giya, suke shan jini. Gashi nan ya faɗa da bakinsa, Allah ya wanke ni.
Ai ba bai kawo problem Middle East. Suna na ga wata mata ta zo round ta ce mutane suna ta electric kaifa feel. Ba su iya ba, tsahi da ƙanana. To me musulunci ciki? Don kana Arab in baka yi gowaye kai, Abu Lahab ba kanin uban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Abu Talib ba kanin uban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Kuko wannan dan Annabi Nuhu Kan'an, suna musu asufiliya. Sauran kabilun ba komai ba ne, ba su musulunta da su ba. Sai kawai ɗaukar suna mai bautar. Sultan bai ina da village head. To wai ko ya zo zauna a sai za a solve wani problem. Kullum gashi nan banda galbanti yana surutan wofi ya wuce ya wuce. Maimakon kaga ya sunan musulunci kawai. Ai ba bai kawo problem Middle East. Suna na ga wata mata ta zo round ta ce mutane suna ta electric kaifa feel. Ba su iya ba, tsahi da ƙanana. To me musulunci ciki? Don kana Arab in baka yi gowaye kai, Abu Lahab ba kanin uban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Abu Talib ba kanin uban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Kuko
Kwanaki na ji wani Bafulatani ya ce a'a, waɗannan Hausawa ne. To ya baka ansa ɗan uwanka ɗan ta'adda.
Wannan dan Annabi Nuhu Kan'an.
Da uwar shi, ko mata Annabi Ludu fa, ko ɗan Annabi Adamu fa, Kabila babban ɗan shi. Ai in baka biya Allah kama da wani jikan wani baya da gaggaje ne in kun gane. Dan kana ɗan wani abu ko wani abu bishirme ne. Yanzu ga Sultan nan wanda ke naɗa sarkin Adamawa, Lamido Adamawa, ya naɗa Sarkin Katsina, ya naɗa ko ina. Yau gashi ya waye gari, ya ɗan ƙaramin yaro da kowa bai san shi ba ya ce mashi baka ikon ka naɗa village head. Sultan bai naɗa village head. To maimakon ya zo zauna a sai za a solve wani problem, kullum gashi nan banda galvanti yana surutan wofi ya wuce ya wuce. Maimakon kaga ya destroy din Jama'atul Islam, ya destroy din Supreme Council for Islamic Affairs, duk wani Arewa Consultative Forum da da muna meeting da su, yanzu da on their own ba su komai. NIREC, Nigerian Interreligious Council da muka kafa, ba su komai. Ya zo ya kafa abin nan Sultan Sa'ada Foundation, ya ɗauko wannan makwaɗacin sarkin Kabin Kano, sarkin Kabin Argungu, ya sa shi shine in charge of it. Sun ɗauki gidan da Sardauna yabba Tafawa Ɓalewa ke da gidan nan, yabba NPC, Sardauna sai gare su, yabba Jama'atul Islam, sai suka ɗauka su ba kansu. Sai azzalumin nan Rufa'i ya zo ƙwace, sai ya ba.
To, kun ji dai tonan asiri ɗaya bayan ɗaya da nake ce Sultan ɗan iska ne. Dole in ce Sultan don ku gane. Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto da nake ce ɗan iska ne, mazinaci ne, mutsiyaci ne. Ba ruwansa da musulunci, ɗan giya ne. Sai aka musanta. To ga hinan ɗan uwansa ne Bafulatani ike maimaita abin da ni na faɗa. Ku biyo ni a hankali.
Ya ba su wani wuri can. Yanzu duk wani abu da ake yi da Sultan Foundation ake yin shi. Shikenan su kaɗai ke ya ɗauko sarkin Kabi ya sa shi chairman, ya ɗauko ƙanin matar shi, shi ne sakatare. Shikenan jama'ar ta mutu, Supreme Council ya mutu, National Mosque ba mu sa suka yi ba, Arewa Consultative Forum ba mu sa suka yi ba, NIREC ba mu sa suka yi ba, Traditional Rulers Council ba su suka yi ba. Babu wani direction, babu wani cohesion, ba understanding. Kowa take ne yake yi. Dibi abin da ke faruwa. In akwai arewa ƙwarai da mutunci, yanzu sarkin Kano guda biyu duk yan uwan juna, da wannan nafi da da uncle suna faɗa da gida guda.
Alhaki kwikwiyo ne, me shi yake ci ko dare ko rana. Alhaki kwikwiyo ne, me shi fa yake ci ko dare ko rana. Fulani kun cuce mu, kun zalunce mu, Allah ya saka lokacin fitar ku ne izo shi. Ba jinkiri fa za ku yi ba, ba surutu ba, ba kuka ba, ba audio kuna yaɗawa ba, korar ku Hausawa za su yi nan ba da daɗewa ba. ‘Ya'yan banza, jikokin shegen kaya, Usmanu, jikokin Bello, jikokin Abdullahi na Gwandu, azzalumai, munafukai, maciya amana, ƙarshen ku ne izo. Kuka ko audio ko zagin junanku, wannan baya ƙyale mu mu ƙyale ku, ku zauna a ƙasar mu sai mun kore ku nan ba da daɗewa ba.
Ba fa different ruling houses ba ne, the same ruling house. In akwai mutunci, sarautar nan me ita da ba za su zo duka bi su ce mun barta ba saboda musulunci, saboda Kano, su barta a zaɓi wani a sashi. Dole ne sai sun yi, sai su bari suna auna amfani da su. Me abin duniya da ba za su bari ba? An nan wulakantar tradition ɗin ta ko'ina. Bibi abin da aka je aka yi Lafiya a Nasarawa, amin Adamawa. Da Fulanin Adamawa nan sun rungumi kansu, sun ɗauki addinin su wani abu, ba ƙabilanci ba, haka zai faru gare su? To sun zo sun wulaƙanta kowa, sun ɗauki kansu kawai su a wannan su a superior, sauran ƙabilun ba komai ba ne, ba su musulunta da su ba, sai kawai ɗaukar suna mai bautar da su. To bautar da halin abu uku Allah kaɗai ke su: halitta abu, mallaka abu, bautar da abu. Allah kaɗai ke yin wa'annan. To amma su sun zo sun zauna, jin kansu kawai suke yi, su Fulani ne, they don't integrate, they don't abin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mariya ba Laraba ce, ai baƙi ce, Copt ce ta Egypt. Gashi kuma banda Khadija Sai Mali kaɗai ta fi ɗan shi Ibrahim. Saboda haka ba mu yi waye close to manzo Allah sama kamar Bilal. Saboda haka ba mu ɗaukan mutane mu rungume su. Shehu Dan Fodiyo bai ba jini.
Mai guri ya zo, mai guri ya zo, mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe juye ban ƙwaryata.
Mai guri ya zo, mai guri ya zo, mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe juye ban ƙwaryata.
Ina 'ya'yan Hausawa, ina 'ya'yan Hausawa, zaratanmu, zaratanmu, ku taho mu kwato haƙƙinmu. Mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe 'ya'yan Hausawa, ku zo mu je mu kwato haƙƙinmu. Gidajenku, gonakinku, mutuncinku, rayukanku, ku kare mutuncinku.
Mai guri ya zo, mai guri ya zo, mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe juye ban ƙwaryata.
Kisa, kora, cin mutunci, fyaɗe a masallaci, fyaɗe har coci, me jawo su haka
Da kyau.
Ne? Ai dan ba ku da shugabanni ne, ku fito ku shigo siyasa, juye ban ƙwaryata. Mai guri ya zo, mai
Tabarma ya naɗe, ku fice ku bar ƙasar mu. Mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe, ku fice ku bar ƙasar mu. Kar ku yarda da shigar burtu. A'a. Kar ku yarda da shigar burtu.
Yauwa,
Hausa harshe ne ya yaɗu gabar, yamma, kudu, arewa. Bahaushe tsantsa shi yake gane Bahaushe ɗan uwansa. Wanda ba Bahaushe ba, ka tambaye shi waye kakansa, sai ka ji ya yi shiru. Ta, wannan nake so in nuna, wannan wanda kuka ji maganar wannan bawan Allah, wannan Bafulatani ne uwa da uba, amma baya jin Fulatanci sai harshen Hausa. Wannan warwara ce wacce duk wani basarake Bafulatani da ike tsammani zai fito i magana ta yaudara, wai dan a yadda a ce shi mutumin arziki ne, ba za mu taɓa amincewa da ku ba. Ta kan kuma za mu fara ta sakiyar ku mu kore ku. Ku rubuta ku aje, ci gaba ɗan ta'adda.
Jinin shi je aika Adamawa ba. Ba su wani mutanen ko ina ya ɗauka ya ba su tuta su je su yi jihadi. Sai kuma masu ilimi ya ba, ba don suna kabilar shi ba. Masu ilimi ya ba wanda mutane za su bi, masu adalci. Amma yanzu ka zauna kai baka san komai ba, baka san Allah ba, baka san annabi ba, baka san addinin ka ba. Kana ta takama, kana wai kai dibi wani zama da sarkin Kano yayi, ya buɗe kujerar abin da haka. Don Allah ka diba gani. Haka ya kamata. Sai kun ka zo ka zama humble, kana zama kamar ɗawisu. Kullum kana ɗaukar hotuna kamar peacock, kamar wani ako. A ɗauki picture ɗin tsuntsaye a zo ana sa riguna irin su. Ba wani kai ba gindi. Haka musulunci ya ce a yi. To ba mu yarda da wannan. Mu muka jawo kanmu, mu muka jawo kanmu.
Da kyau.
Meja. Saboda haka mu kuka da kanmu, mu bar zargin wani.
Kwarai.
Inda mun yi adalci lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasar nan, aka ba kowa, aka rungume kowane zone, aka ba su hakkin su. Mutane su ga adalcin mu, to wallahi za su girmama mu.
Kwarai.
Ka dubi lokacin da aka yi June 12, da lokacin Muslim Muslim ticket aka yi, Najeriya duk ta yarda da Abiola ya zama shugaban ƙasa, da ya yi
Al'ummar Najeriya, al'ummar Hausawa. A lokacin da nake ce muku idan ne magana kar ku yarda ku zuba ido. Yawancinku ba kwa ɗaukar magana da muhimmanci. Ni na san abin da nake faɗa. A duk inda Bafulatani ike yanzu hankalinsa a tashe ike. Duk inda suke hankalinsa a tashe ike. Ai ba banza ba ne da suke cewa a neme ni a kashe ni jini na ya halatta. Ake ce zan haɗa musulmi da kirista da 'yan gargajiya a wuri guda, amma Fulani daban, Hausawa daban. Aiki ya fara kyau.
Daban muke. Mu fa daban kuke, mu fa daban muke.
Mu fa daban kuke, mu fa daban muke.
Ku fa ta'addanci ne kuke, muku zaman lafiya. Samarin neman 'yancin Hausa. Me yasa kuke jin kunya? Ku kiran Ku sai kun haɗa da sunan Hausa.
Mu fa daban kuke, mu fa daban muke. Uwar 'yan neman 'yancin Hausa.
Na gane. Kyankyanin sunan ku kuke yi, me yasa ba ku a kyankyanin asalin kuwa? Me yasa ba ku a kyankyanin tushen kuwa? Koko ba ku fitar mu mu gane ya.
Mu fa daban kuke, mu fa daban muke. Uwar 'yan neman 'yancin Hausa.
Me isa kuke dafe mana, kun zame
mana kwarka, kun zame mana kwarkwasa ne.
Uwar 'yan neman 'yancin Hausa.
Duk ɗan halak
Ya gaga sunan ubansa, sai ku da babu
sai ku rabi da jikin
Bahaushe. Bahaushe ya gaji da ku.
Mu fa daban kuke, mu fa daban muke. Uwar 'yan neman 'yancin Hausa.
Kuna jin kunyar kakanku da ya zame muku ubangijinku.
Uwar 'yan neman 'yancin Hausa.
Kakanku shi mai guri ya zo, mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe juye ban ƙwaryata.
Mai guri ya zo, mai guri ya zo, mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe juye ban ƙwaryata.
Ina 'ya'yan Hausa.
Abin da nake so in faɗa shi wannan basarake, kar ka ɓata lokacinka a banza. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa sai mun kore ku. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa sai mun kore ku. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa sai mun kore ku daga ƙasar Hausa, daga Middle Belt, daga ƙasar Yoruba, daga ƙasar Igbo. Ku rubuta ku ajiye. Babu shakku a lokacin da muka fara wannan gwagwarmaya, kun fito kun ce kakanninmu ma sun yi sun gaji bare mu. Ba ku san ba mai magani, mai zamani ya fi mai laya. ‘'Ya'yan Hausawa, wannan ita ce Kaltum Allin Baji Tami da take cewa in tai magana kar ku yadda ku zuba ido ko kuma ku yi bincike. Gaskiya dokin ƙarfe, a ci gaba da gashi.